Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammadu Buhari, inda aka fi sani da Gwaji na Adam Zango. So da Allah ina so ne dama dan ban yi niyyar yin magana akan wannan abubuwan da yake ta faruwa ba. So amma na ji waɗanda bai kamata ma irin tsiyarsu ta kai suna nuna waɗanda bai kamata su su sa bakinsu a cikin wannan maganar ba. In ka san ba ka iya sulhunta su ba, naka ido. Amma fa akwai waɗanda suke wasu 'yan suruta kansu, suruta kansu a bayan fage. To ina mai tabbatar ma da mutum cewa in ma ko wani abin da ka ƙudura a ranka, ka cire sa. Dama mu ba a neman mu yi ta ɓaci, ka gane? Da wanda nake yi ya san da shi. Saboda haka mutum ya gaggauta daina waɗannan surutan nasa. In ba gaba gadu na garinmu ne, ana ga haifi iyayenmu, ana ga haife mu, ba wani baƙo kuma da ya isa ya zo ce in galaka mana wani wanda muke ji da shi a garin, wanda shi mahaifaffen garin Kaduna ne. Ta Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammadu Buhari, wanda aka ba sani da Gwaji. Su gaskiya zan yi wani magana ne, da ban so ne magana ba, amma na ga abin yanzu ya fara komawa. Akwai cin zarafi, akwai hassada, akwai munafunci, akwai bita da ƙulli. So ina so duk wani wanda yake ƙoƙarin tusa kansa akan case ɗin Adamu da Ummi Rahab, ina mai tabbatar masa da cewa ya janye. Ba don komai ba, saboda lokacin da suka haɗu da ita baka sani ba. Wani da na ji yana zo yana koma gefe yana yin surutai iri-iri. To dama ban yi niyyar magana ba, amma idan mutum bai ji ba, in baka ji ba, to ga fili ga mai doki. Mu dai ba mu ce za mu yi wani abu ba, amma ina ƙara mai jan kunne akan wanda duk abin da babu ruwanka, Allah ma ya ce duk abin da babu ruwanka ka sa ido. To ina kira ga masu cece.